Gudun zuwa kotu, Adam Zango ya damƙa wa matarsa Safiya Chalawa takardar saki. Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu na labarai wanda muka sanya masa suna Sabon Shafi.
Wani sabon shafi.
A ƙarshen ƙarshe dai, shahararren mawaƙi kuma jarumi a cikin masana'antar Kannywood, wato Adam A. Zango, ya saki matarsa Safiya Umar Chalawa watanni 5 bayan ta yi yaji sakamakon rikicin da ya addabi auren nasu. Wata ƙwaƙƙwarar majiya ta kusa da Adam A. Zango ɗin ta shaidawa mujallar Fim cewa jarumin ya yi sakin ne a shekaran jiya Litinin, inda ya aike mata da takardarta zuwa gidan iyayenta da ke garin Kebbi a babban birnin jihar Kebbi. Tun a baya dama jarumi Adam Zango ya taɓa sakin matar tasa tun tana amarya, amma bata kai ga komawa gidan nasu ba, inda ya mayar da ita. A yanzu dai wannan ya tabbata cewa saki biyu ya tabbata kenan, wanda ake ganin cewa daga wannan kuma magana ta ƙare. Wannan shine sakin mace ta shida da Adam A. Zango ɗin ya aura a rayuwarsa. Wata majiya ta shaidawa wakilin mujallar Fim Magazine cewa da da farko Adam A. Zango ɗin ya bijire akan cewa ba zai saki Safiya ba, duk da cewa ita kuma ta sha alwashin ba za ta taɓa komawa gidansa ba.
Wani sabon shafi.
A wani sabon shafi kuma, sai iyayen Safiya suka yanke shawarar kai maganar kotu domin a kashe auren. Jin haka ne ya sanya Adam Zango ba ta takarda don gudun kada a yi fallasa, in ji majiyar. Idan kun tuna, a watan Fabrairu, mujallar Fim ta baku labarin yadda rikici ya turnuƙe tsakanin ma'auratan biyu ya fito fili. Sakamakon wani faifan bidiyo da Zango ya wallafa a shafin TikTok yana bayani kan zamantakewar auren nasa. A cikin wannan faifan bidiyo mai kimanin tsawon minti 3, ya bayyana saɓanin da yake tsakaninsa da Safiya wanda ya yi sanadiyar barinta gidan nasa. Bidiyon da ya kasance na kare kai ne daga zargin da matar tasa take yi masa na rashin kulawa da gida a wani saƙon murya da ta aikewa wata mata mai suna Antifati da take zaune a Saudiya. Duk da cewa a wannan lokaci Adam Zango ya tabbatarwa da duniya cewa bai kai ga sakin Safiya ba, amma dai akwai yiwuwar zai iya sakinta matuƙar ba a sasanta ba. A lokacin da ya wallafa wannan faifan bidiyo, ɗimbin masu sharshi a social media sun yi ta sharshi a kan cewa bai cancanta ba, bai kuma kamata ya fallasa sirrin gidansa ba. Ganin cewa an yi masa ca a kan maganar ne, ya sanya ya yi wuf ya goge bidiyon daga shafin nasa. Sai dai a wannan lokaci kuma tuni har wasu sun wallafa wannan faifan bidiyo. Bidiyon ya bazu a social media tamkar wutar bazara, ya kuma jawo cece-kuce tsakanin masu sharshi kala daban-daban, waɗanda wani ɓangare ke goyon bayan Adam Zango, wani ɓangare kuma suke ganin rashin kyautawarsa.
Wani sabon shafi.
A wani sabon shafi kuma, al'umma da dama suna ganin cewa Adam Zango ya yi ƙaurin suna wajen auri saki, domin kuwa Safiya ita ce mace ta shida da ya aura ya saki a rayuwarsa. Da farko Adam Zango ya auri Amina, 'yar cikin garin Kaduna, a shekarar 2006, wadda ta haifa masa ɗansa na farko, wato Haidar, wanda a bana ya cika shekara 16 da haihuwa. Da ya sake ta ne sai ya auri Aisha, wadda 'yar uwarsa ce ta jini daga garin Shika a ƙaramar hukumar Giwa a jihar Kaduna, ta haifa masa 'ya'ya maza uku. Jarumin ya auri matarsa ta uku mai suna Maryam daga jihar Nasarawa, ita ma ya sake ta. Daga nan kuma sai ya auro jarumar Kannywood mai suna Maryam AB Yola daga garin Abuja a shekarar 2013, kafin nan sun fito a cikin fim ɗin Nas. A cikin shekarar 2015, Adam Zango ya tsallaka ƙasa zuwa Jamhuriyar Kamaru, inda ya auro Ummu Kulsum. Ita ce ta fara haifa masa ‘ya mace wadda ya raɗawa suna Murjanatu. Da ya sake ta ne kuma sai ya auro Safiya, wadda aka ɗaura aurensa da ita a ranar Juma'a 26 ga watan Afrilu a shekarar 2019 a masallacin fadar Sarkin Gwandu da ke garin Gwandu a jihar Kebbi. Sun haifi ‘ya wadda aka sanya mata sunan mahaifiyarsa, wadda ake yi mata laƙabi da Diana, a ranar 6 ga watan Nuwamba shekarar 2021. Diana ita ce ‘ya ta bakwai a jerin ‘ya'yan Adam A. Zango.
Wanda suka kasance maza huɗu mata uku, kuma abin lura mafi yawancinsu iyayensu daban-daban ne. A lokacin da aka ɗaura auren Adam Zango da Safiya, mutane da dama sun taya su murna, yayin da waɗansu kuma suke jaddada taɓarɓarewar zaman auren nasu a yanda ake kallon jarumin a matsayin mai auri saki. Mujallar Fim ta tabbatar da cewa bata san takamaiman dalilan mutuwar auren Adam A. Zango guda biyar ba, amma dai ya bayyana takamaiman saɓaninsa da Safiya. A cewarsa shine Safiya tana gudanar da kasuwanci ne ta hanyar intanet wanda take yin sa a asirce ba tare da saninsa ba. Bayyanar hakan ne sanya ya dakatar da ita daga hanyar wannan kasuwanci, amma kuma sai ta ƙi hannuwa bisa goyon baya da ɗaurin gindin 'yan uwanta. A bidiyon da ya wallafa a watan Fabrairu ya ce tunda sun zaɓi kasuwanci a maimakon zaman aurenta ba shi da zaɓi. Daga yanzu za a iya jin labari marar daɗi, a gafarce shi. Ce saboda ina sane ba zan kashe kaina ba saboda masoyana ko kuma mabiyana ba. Ina ji ina gani ina ci gaba da zama a cikin baƙin ciki saboda babu yadda na iya. Sai dai a binciken da mujallar Fim ta yi ta gano cewa makasudin mutuwar auren Adam A. Zango ɗin shine soyayyarsa da jarumar cikin fim ɗinsa mai dogon zango mai suna Asin da Asin. Wato Mira Shu'aibu, wadda aka fi sani da Junaidiya ta cikin diramar fim ɗin Gidan Badamasi. Wata mijiya da ta buƙaci a sake sunanta ta shaidawa mujallar Fim cewa Mira ta zamo sanadiyar mutuwar auren Adam A. Zango sakamakon soyayyar da ya yi da ita. Wannan soyayya ce ta yi ta haddasa saɓani tsakaninsa da Safiya, wanda har ta kai ta kawo matar tasa ta zaɓi barin gidan aurenta da ke Kaduna ta koma gidan iyayenta da ke Kebbi. Mira ta so auren Adamu, shi ma kuma ya so aurenta, amma kuma sai mahaifiyarsa ba ta so ba. Sannan kuma shi ma Adamun sai wani bincike, wanda dalilin haka ne sai ya fasa auren nata. Safiya ta ce ba soyayyarsa da Mira ce ta dame ta ba, inda aure za su yi, amma ba yanda suke yi ba. Majiyar ta shaidawa mujallar Fim cewa a lokacin da Safiya ta koma birnin Kebbi, Mira ta riƙa faɗa wa mutane cewa saboda ita ne Safiya da Adam zai Zango suka sami saɓani. To amma a yanzu ba sa tare, soyayyar tasu ta tarwatse, sai dai kuma an ce Miran ta lashi takobin cewa Adamu da Safiya ba za su taɓa sasantawa ba tunda har ya ci amanarta. A bidiyon da Adamin ya saka a farkon wannan shekara ya bayyana cewa ya san irin kallon da mutane suke yi masa na auri saki, ya kuma sha alwashin idan har aurensa da Safiya ya mutu to ba zai kuma yin aure ba har abada. Mujallar Fim ta ce to yanzu da auren ya mutu sai a zuba ido a gani zai sake yin auren ko a'a, kuma da irin rayuwar da zai ci gaba da gudanarwa. Sharshi daga shafin mujallar Fim.
Wani